Mata wani shayi ta je ta tafi tana kunkuni. Hassan ya ce, "Ammi, tuwon shinkafa da miyar kuɓewa da man shanu nake so." Ta ce, "Ka gaya wa mama." Ya ce, "Ni dai ke nake son ke min." Inna ta ce, "Ba zan yi ba." Ya ce, "Dan Allah Amina, ki haƙuri, kin ji zaki min." Falon ya shiru. Bayan gaishe-gaishen da suka yi, sarki ya fara bayanin kamar haka. Ya ce, Na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana, kuma a yau ɗin nan nake son in shaida muku cewa zan yi murabus daga kan sarautar nan, kuma zan ba wa babban ɗana mulki, wato Bashir. Ya ɗago kansa da sauri ya ce, "Baba, ni kuma?" Ya ce, "Eh, kai Bashiru." Ya ce, "Baba, ku gafarce ni, wallahi ni kan bana so, in dai inda mai so a cikin ƙanne na to a bashi." Ibrahim ya yi maza ya ce, "To ni ma dai bana buƙata, sai dai ko in Fawas." Fawas ɗin ma ya yi dariya ya ce, "Ku ji son kai fa, ni kuma me ya haɗi na da sarauta? Ina soja, ina soja, ina ruwana da sarauta?" Sarkin ransa ya ɓaci sosai ya ce, "To Nafisa, kin dai ji abin da yayan naki suka ce, wato ban isa in ba su umarni ba." Ko a hankali waziri da Galadima suka rinka bawa sarki haƙuri har dai ya ɗan huce. Amma ta ce, "A gaskiya Bashir, baka kyauta min ba. Ai babban wa shine magajin uba, don haka ka yi haƙuri ka karɓi wannan sarautar." Ya ce, "Wallahi amma mulki baya cikin tsarin rayuwata." Umma ta ce, "Aisha, bar shi, a yau da shi kaɗai aka haifa a gidan nan da sai mu ji haushi, amma ai suna da yawa." Ta ci gaba da cewa, "Kai Hassan, ina neman alfarma da ka zama magajin mahaifinku." Hassan ya ɗago kansa da sauri ya ce, "Umma, ni kuma?" Ta ce, "Eh, kai fa Hassan, don Allah ni na san ba wanda zai iya riƙe min wannan sarautar sai kai, ni na daɗe da sanin hakan." Ya ce, "Don Allah baba, ka ci gaba da riƙe sarautarka, ni kuma in ka gaji kuma ka ba mu babban Ibrahim." Sarki ya ce, "Shi ma ya ƙi, kuma kun ƙi, ai kuma kun ƙi, duk ran da na mutu sai ku sayar da sarautar ko?" Waziri ya ce, "Ba za a yi haka ba. Haƙiƙa Nafisa, maganar gaskiya tabbas Hassan shine sarki, kuma kai ma ka san haka mai martaba, don duk lokacin da aka yi istiharan inuwar Hassan ke giftawa." Sarki ya ce, "To ke Aisha, me kika ce?" Amma ta ce, "A gaskiya wannan tsarin bai yi ba, shi dai Bashir ɗin za a bawa." Bashir ya ce, "Ammi, ki haƙuri, wallahi mulkin nan na Hassan ne." Waziri ya ce, "Aisha, ke muke sauraro fa." Ta ce, "Duk abun da kuka yanke shi kenan." Umma ta ce, "Na gode Aisha da kika fahimce mu." Sarki ya ce, "To Hassan, nan da wata ɗaya ka fitar da mata, don so nake ran da za ka cika shekara 40 akan karagar mulki, ran da zan cika shekara 40 akan karagar mulkin in yi murabus, kuma ran da za a naɗa ka a ranar za a ɗaura aurenka da Husaini da Naziru, tunda shi ma Naziru zai dawo cikin makon nan." Sai yanzu Husaini ya yi magana ya ce, "To baba, ni kuma me ya haɗa ni da yin aure?" Umma ta yi dariya ta ce, "To haka za ku tabbata ba ku yi aure ba ne?" Hassan wanda ya gama cika da takaici ya ce, "To ni wa ma na san zan ce zan aura, ni ɗin da dai zan yi wani aure ai sai a raina ne." Ya ci gaba da cewa, "Haka kawai ya Bashir ka sa za a haɗa min zafi biyu lokaci ɗaya, gaskiya ni ba zan iya aure ba wallahi." Amma ta ce, "To fa kun ji irin tunanin da yake, kuma wai a haka kuke son bashi shugabanci jiya gaba ɗaya, mutumin da bai ma san abu mai kyau ba." A haka dai aka ta masu faɗa da nasiha. An dai tashi taron da sharaɗin dukansu su fidda mata. Fawas ya ce, "To fa Sarki Hassan, sai a rage jin kai a tsaya a nemi aure. In ko miskilanci ko ya hana ka, wallahi za a jajibo maka wata a haɗa ku, kuma ka san gidanmu ba yaji bare saki." Ibrahim ya ce, "Gaya masa, gaya masa dai Fawas." Aka rufe taro da addu'a. To, yau kwana 3 kenan Bimbi bata je makaranta ba, saboda babba bashi da lafiya, yana fama da ciwon kai bai mai tsanani, har ya kwantar da shi, hatta yawunsa da ƙyar yake iya tofarwa. Ya koma gashi kuma ya koma wani kala, jini jini jini, wani kala haka. Bimbi da Hari sun ruɗe sosai, to shi yasa ba ta samun damar bin su gaini kiwo, sai dai ta je lambu ta ɗanyi ayyuka da babba yake yi, kamar ɗibo kwanzabi da ciro banana da dai sauran 'ya'yan itatuwa. Yau kam ta yi niyyar zuwa makaranta, don haka Tana zuwa lambun ta yi abin da ya kamata ta yi da sauri da sauri da sauri ta wuce school ɗin. Tana zuwa Uncle Suleiman ya ce, "Yar fillo, me ya hana ki zuwa kwana 2?" Cikin sanyin murya ta gaya mishi abin da yake damun ta. Babbanta ta ƙarisa magana tana goge ƙwalla a idanta. Cikin tausaya ya ce, "Kun tashi asibiti ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To ko gobe kuka tashi asibiti, in ko gobe kuka tashi kai shi asibiti a duba kan nashi, a san me yake damun shi, kar a bari ciwon yayi ta karuwa." Ta ce, "To za mu kawo shi ko wancan asibitin." Ta nuna wani ɗan ƙaramin asibiti. Ya ce, "A'a, ku kai shi babban asibiti cikin gari, don a can za a fi gane miki damuwan shi, me ke kuma damun shi." "To ai ba mu san wurin ba." Ya ce, "To zan rubuta miki adres ɗin, adireshin asibitin, sai ku je ko." Ya rubuta mata ya bata, yana daɗa jaddada mata akan su jefa. Ta ce to. Ta karɓa ta tafi gida. Haka kuwa suka yi. Washe gari nan Juma'a suka tafi cikin Gombe. Ƙarfe 9 daidai ta same su cikin asibiti, suka yi yanki kati suka je suka kama layi ganin dokta. Ita ce take bin layin, babba kam yana kwance kan benci. Har layi ya iso kansu, wata nurse ta leko ta ce, "Ardo ya bani Buba ya shigo." Lokacin kuma babba ya samu bacci ya sace shi. Sai ta tashi ita za ta je ta shiga ta musu bayanin ciwon babban nata. To daga buɗe ƙofar ta rasa yadda za ta buɗe, kawai sai ta hau turawa da iya ƙarfinta. Ta yi ta yi ƙofar ta ki buɗuwa, kawai sai ta kama bugawa tana cewa, "Ku zo ku duba menene." Cikin jin haushi da hasala doctor ya daka wa nurse ɗin tsawa ya ce, "Ki Hafsa, ki je ki ga wani ɗan iska ne yake shirin ɓalla min ƙofar ofis." Ta ce, "Sorry sir." Ta je ta buɗe mata ƙofar daidai lokacin da shi kuma Dr. Yarima Hassan Aliyu yake cewa, "Ai dama irin wannan mugun bugun ƙofar sai masu suna Ardo da Jauro. Da Ardo da Jauro ne za su yi mutane kullum ba sa taɓa wayewa su kan." Ya ɗago idansa daidai lokacin da ta zauna kan kujerar da aka tanada don majinyata, da sauri ya sake kallon ta sama da ƙasa, ya ƙare mata kallo. Cikin tsawa ya ce mata, "Ke mahaukaciya, ina ne waye baki damar shigo min ofis? Ko an ce miki nan jeji ne da zaki shigo min kai tsaye? Uban me zaki min yau? Maza maza nake duba ba mata ba, ko ke ce Ardo ya bani?" Ya sake hanna mata harara ya ce, "Kalle ki fa, sai ka ce shanu, kafa duk tabo, kafa duk tabo, kin ɗebo taɓo shi a can dajin naku kin kawo min shi ofis ko? Dan rainin wayo ko? To maza fita min daga ofis ki bani wuri." Tana tsaye ya ce, "Ke kauce kanna da keke, kin tsaya kin wani tsura min ido kamar mayya, to kya ci kanki ko ki ci jakunkunan rigar ku, amma mu kan wallahi mun fi ƙarfin ku, wuce ki fita ki bani guri." Yace, "Ki Hafsa, maza fitar min da ita." Ta ce to. Ta kamo hannun Bimbi ta nufi ƙofar fita. Suna isa bakin ƙofar ana turo ƙofar za a shigo, ƙofar ta buge ta sai da ta faɗi ƙasa. Da sauri ya shigo yana cewa, "Subhanallahi, ki haƙuri, wallahi ban san da mutum ba a wurin." Ya kamo ta ya tada ita yana cewa, "Kanwata, baki ji ciwo ba ko?" Ita ko sai baya baya take yi, ta juya ta kalli Hassan, ta kuma juyawa ta kalli Husaini cikin yanayin tsoro. Hassan ce ta ce, "Oga, tsoro fa kuke bata, kaga yadda jikinta ke bari." A hankali Husaini ya matso kusa da ita ya riƙo hannunta ya ce, "Kar ki ji tsoro kanwata, mu ƴan uwa ne, shi yasa yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya." Hassan ya ce, "Dan Allah can malam, ni ka fitar min da ita daga nan." Husaini ya ce ba za ta fita ba. Ya zaunar da ita ya juya gun Hassan ya ce, "Broda, an fa kawo wata mata haihuwa kuma dole sai an mata tiyata, sai ka je kai mata." Ya ce, "To kai fa me aikinka?" Husaini ya murmushi ya ce, "Zan duba sauran marasa lafiya da kake dubawa." Hassan ya ce, "To Nazir fa?" Ya ce, "Shi kuma Nazir an kawo masa samari sun yi hatsari, yana ɗaure musu karaya." Hassan ya ce, "Wato kai kuma dan zaman banza, dan zaman banza ko?" Husaini ya ce, "Kai dai je ka kai tiyata, ni ina nan." Hassan ɗin ya tashi yana ƙoƙarin fita yana ce musu, "Kuma ka yi maza ka fitar min da wannan borarriyar daga nan, in ya so kwai hirar a waje." Daidai lokacin da ya zo kusa da ita ya danna mata wani mugun rankwashi, sai da ta yi ƙara shi kuma ya tafi. Hussein ya ce, "Ki haƙuri, kin ji ko ƙanwata?" Ta yi shiru. Ya ce, "Ke ce mara lafiya?" Ta ce, "A'a, babbana ne kuma yana waje." Ya ce, "To je ki shigo da shi." Bayan ya dudduba shi ya ce, "Babba, ciwon kai ne kawai Amma za a baka gado. Babba ya ce, to yaro, kuma gashi ban zo da namiji ba sai Bimbi. Husaini ya ce, kar ka damu babba, zan lura da kai, ai ni ma ka zama babana. Da kanshi ya kai su ɗakin da za su kwanta, ya bashi magunguna, ya ce, to babba, bari mu je mu saya maka buta da bokiti da taburma da dai sauran abin da za ku buƙata. Babba ya ce da Bimbi, za ka je? Ya ce, eh, da ita zan je, kar ka damu, zan dawo maka da ita cikin lafiya. Babba ya ce, to na yadda, na yadda da kai yaro na, baka yi kama da maha'inci ba. Suna cikin mota ya juyo ya kalle ta ce, ƙanwata, me sunanki? Ta ce Bimbi. Cikin mamaki ya ce, Bimbi kuma? Ta ce eh. Ya ce, to sabida me ake kiranki da Bimbi? Dan dai na san ba shine sunanki na gaskiya ba. Ta ce, eh, sunana Fatima, ana kirana Bimbi ne dan an haife ni da safe. Ya yi dariya ya ce, to wannan kitson fa me sunansa? Ta ce Kumbo Boboni Bobini. Ya ce, to me sunansa da Hausa? Ta ce ban sani ba ni ma. Daidai lokacin da suka shigo hospital ya buɗe mata ta fito, ya ɗauki wasu kayan, ita ma ta ɗauki wasu, suka shigo. Suna tafiya suka haɗu da wata nurse. Ta ce, oga, a ina ka samu wannan kyakkyawar yarinya? Ya ce ƙanwata ce. Suna shiga ya ajiye kayan hannunsa ya ce, to babba, bari na je na yi sallah, gashi yau Juma'a. Babba ya mishi godiya, shi kuma ya ce, to Fatima, sai na zo an jima, ko ga abincinku yana cikin ledan nan ko? To ta ce masa, yayana, mun gode, sai ka zo. Bayan sun taso daga masallaci ya wuce gida, suna zaune a falo ya ce, ammi, a dafa mun abinci mai ɗan sauƙi zan kai wa wasu Fulani. Ta ce ina ƴan uwansu? Ya ce ina ga daga nesa suke. Ta ce to. Hassan da yake kwance yana kallon ƙwallo shi da Nazir a laptop ɗinsa ya ce, Ammi, dama kin hutar da kanki, waɗannan me za su iya ci in ban da nono? Duk inda suka shiga sai sun yi ƙarnin nono. Hussaini ya ce, Ammi, ki ga fik ɗin yarinyar nan. Ya miƙa mata wayarsa, ta ce, kai, yarinyar kyakkyawa, farasol kamar Balarabiya. Nazir ya ce, Ammi, ba ni in gani. Yana karɓar wayar ya ce, la Ammi, ita ce yarinyar da Hassan ya yi faɗa da ita muna dawowa. Hussaini ya ce, haba haba dai Nazir. Ya ce wallahi ita ce ko Hassan? Ya taɓe baki ya ce, oho, ni kada ku saka ni cikin hirarku. Duk suka yi dariya. Amma ta ce mutum ko ina in ya je sai ya nuna bakin hali irin nashi. Da safe suna zuwa asibiti, Hussein ya ce zo mu je in duba ta, wani abokina. Hassan ya ce to, ya bi shi suka je. Suna shiga ya ga Fatima, ya ji hatsaki ya harare ta. Ya dai gaida babba ba yabo ba fallasa. Hussein ya ce babba, wannan dan uwana ne. Babba ya ce ku tagwaye ne? Ya ce eh. Ya ajiye musu abinci ya ce Fatima, ya kike? Ta ce lafiya lau, mun gode yayana, kai kam kana da hankali da tausayi. Hassan ya ce to waye mara hankali da tausayi? Ta ce oho, ai shi kan ya san kansa, mara imani kawai. Hassan ya ce ka ji shegiyar yarinya, ni ki take ce ma mara imani da tausayi. Da yake a hankali yayi magana babba bai ji ba, amma ita ta ji, kuma Husaini ma ya san ta ji. Husaini ya ce mu tafi, ya ja shi suka fita. Hassan ya yi ta faɗa kamar zai doki Husaini, shi dai dariya ma suka bashi. Mutane kamar kishiyoyi da sun haɗu sai faɗa, suna nan kamar wuta da auduga. Da daddare Husaini tare da su Ammi ya zo suka gaida babba. Umma ta ce babansu ya ce a gaishe ka, da za mu zo da shi, da za mu zo da shi to sai ya yi baƙi. Babba ya yi ta godiya. Umma ta jawo Fatima ta ce ai Aisha, ga yarinyar nan kyakkyawa da ita. Ammi ta ce wallahi ni kan yarinyar nan ta kwanta min. Umma ta yi dariya ta ce ai dama ke kam kina son 'ya'ya mata. Suka yi musu sai da safe suka koma gida. Washe gari aka sallami su Fatima, Husaini da kanshi ya je zai kai su tashan Dukku. Su shiga mota, suna shirin fita ya ce babba, zo mu za mu yi sallama da ɗan uwana. Ita kan Fatima ba don taso ba ta shiga, ya gaida babba a mutunce suka yi sallama. Babba ya fita. Fatima na ƙoƙarin fita ya jawo hannunta da ƙarfi ya ce to uwar rashin kunya, wallahi kin ji sa'an babba yana nan, da sai na kakkarya miki hannun nan da wannan bakin shegen bakin naki in faffasa shi, kuma in na zo miki ɗinkin ma bakin duk an kukkurje shi, sai mu ga da me za ki fitsara. Ya murɗa hannun nata sai da ta yi ƙara. Hussein ya ce kai fa mugu ne buroda, za ka karya mata hannu ne? Ya ce ai dama so nake in karya ta, in karya ta, in karya ta. Haka dai suka tafi, ya kai su tasha suka shiga mota.
Motan kwadam. Garin kuɓewa ko? To, wannan kenan. Yau ya kama ranar Lahadi, kuma tun da ya dawo masallaci ya shigo wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, ya ɗauki kiɗinsa da wayarsa ya nufi gidansu. Yau gaba ɗayansu suna haɗe a falo suna ta hirarsu yaushe gamo, don jiya da dare su Hajiya Babba da Alhaji Babba suka dawo umra, kakannin su Hassan kenan, kuma sun dawo tare da Amir ƙanninsu, wato ƙanin su Hassan ɗin wanda yake karatu a Jami'atul Madina, ya gama digiri ɗinsa kenan. Ya shiga tare da sallama. Amir ya tashi da sauri ya je rungumo Hassan yana cewa, "Yayana, na yi missing ɗinku all." Ya yi murmushi ya ce, "Mu ma haka." Ya yi masa murna gama karatunsa. Amir ya ce, "Gaskiya ya, gaskiya ya yaya, kamata ya mu samu antis." Dukansu suka yi dariya. Hajja ta ce, "Miskili kafi mahaukaci ban haushi." Ya ɗan ya mutsa fuska ya ce, "Kun dawo lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, ya halinka?" Alhaji ya ce, "Sai abin da ya karu, hali kan ai ba zai canza ba." Husaini da yake yankewa Amme farce ya ce, "Ni fa yunwa nake ji." Amir ya ce, "To ya biri, bari in kawo maka mana abinci." Ya je ya kawo musu. Hassan da yake ta hira da ya Bashir da Fawas ya ce, "Ya ku sauko mu ci abinci." Suka sauko gaba ɗaya suka haɗu suna ci. Husaini ya gama yanke ma'amme farce ya juya ya ɗauki cokali zai fara ci. Hassan ya ce, "Kai malam dakata, kai fa wallahi ka iya ƙazanta, sai ka ce ba dakta ba." Duk suka tsaya suna kallon sa. Umma ta ce, "Me yayi na ƙazanta?" Ya ce, "Khalifa."